الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، يسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da jinjina sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki da ya sake haɗa mu a wannan yammaci ta Litini, daren Talata, daren 26 kenan ga watan Rabi'in al-Akhir, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1446, wanda ya daidai da daren 29 ga watan 10 na 2024 miladiya in ya tabbata a haka. Mun saba haɗuwa a cikin wannan masallaci namu mai albarka, masallacin tunawa da marigayi sarkin Kofan Zazzau Alhaji Damba Mai Sa, Allah ya mishi rahama, domin karatu a cikin wannan littafi mai girma, Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin, na babban malamin musulunci a Sheikh Wahid bin Abdulsalam Bali, hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Wannan kuma shine karatunmu na 23 cikin jerin karatuttukan da muke gabatarwa a wannan masallaci ko a wannan darasi. Kuma a yau za mu tashi a sabon babi, duk da yake muna cikin littafin Kitabul Masajid, amma sabon babi, shafi na 22 daidai, da malam yema babin take da fadlu bina'il masajid, falala da daraja da martaba na gina masallaci, mana wanda Allah madaukin sarki ya sahale mishi aikin alkhairi ta yanda ya kashe dukiyan shi wajen gina masallaci, ko kuma ya zama ya sa hannun shi da ƙarfin shi da tunanin shi ya gina masallaci, irin daraja da falala da martaba da ladan da tagomashin da Allah madaukin sarki ije mishi, shi za mu ji a cikin wannan babin. Shi yasa malam yema babin take da babu fadlu bina'il masajidi, babin da zai mana karatu akan falalan gina masallaci. Ya gabata mana martaba da daraja na masallaci a shimfiɗan farko na wannan babin da muka yi, ayoyi da hadisai da muka yi magana masu yawan gaske waɗanda suke magana akan daraja da fifiko na masallaci. To kuma a ciki shine muke jin hadisai da babubbuka da malam ke kullawa dangane da ibadu da ita kanta masallacin da abin da ake yi da kula da ita da niƙen gari zuwa ibada a masallaci. Shine duk haka muke ji a cikin wannan littafi mai albarka, mana Kitabul Masajid. Malam shine buɗe wannan babi, yema babin take da fadlu bina'il masajid.
Wanda a ciki ya sake ƙulla fasali, ma'ana fasali na farko a falalan gina masallaci, yema fasalin take da bina'ul masajidi sababin min asbabi dukhulil janna. Mala ya ce kaga gina masallaci dalili ne cikin dalilan da ke shigar da bawa gidan aljanna. Allah madaukin sarki ya sanya mu a ciki. Malam ya goya da hadisin da ya tabbata wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito. Malam ya ce fi sahihaini an Uthman ibn Affan عن عثمان بن عفان يقول عند قول الناس فيه حين بنى مسجد الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: إنكم أكثرتم، وإني سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: من بنى مسجدا. قال بكير: حسبت أنه قال: يبتغي به وجه الله، بنى الله له مثله في الجنة. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka fitar da hadisin. Al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin a namban hadisi na 450 daidai. Haka al-Imam Muslim ya fitar da hadisin namban hadisi na 533. Kuma dukansu isnadin hadisin na tukewa zuwa ga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi Usman dan Affan, Allah ya kara mishi yadda. Yaqulu, Usman dan Affan yake cewa inda qaulin nasi fihi, a lokacin da sashi daga cikin wasu sahabbai da wasu tabi'ai suka rinka raɗe raɗe suna magana a kan shi, hina bana masjidar rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a lokacin da ya sabanta ginin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lokacin bayan ya gama sabunta ginin sai yake cewa innakum akthartum, ai ina jin ku yanda kuka maimaita magana, kuka cika magana, kuka yi ta yaya ta surutu, wai dan me zan sake zan rushe masallacin da manzo Allah sallama ya gina kuma in sake gina wani? Wannan maganganun ya kai komo a wasu daga cikin sahabbai da kuma cikin tabi'ai. Asali lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hijira daga garin Makka zuwa garin Madina, farkon abin da ya gina ita ce masallaci kafin ya samar da gidan shi. Kuma a lokacin an gina masallacin manzo Allah sallallahu alaihi ne da abin da ka iya kiran shi da tubali yanzu, tubali da kuma ko kuma ka iya kiran shi da bulan ƙasa. Mun gane ko? Da shi aka gina ginin bangon, amma saman rufin fa to sai aka samo jaridun nahli, a ganyen mai bishiyan dabino. To ganyen bishiyan dabino aka samo aka yi ta jerawa. Ka iya cewa bayan an gicciye itace wanda za su iya zama kamar matsayin katako da azara a matsayin rafta, amma saman fa an rinka gicciya menene na ce da zo ganye, ganye ne aka dinga gicciyawa, ganyen dabino. Ya zama wannan aka yi ta gicciyawa har ya samar da rumfa da inuwa a cikin masallacin manzo Allah sallama. Haka manzo Allah sallama ya zauna tsawon shekara 10 a garin Makka ko a garin Madina da wannan a irin wannan ginin masallacin manzo Allah sallama yake. Haka shekara 2 da wata 3 sai da Sayyidina Abubakar yayi, shi ma a haka masallacin yake, bai taɓe ta ba, bai mata komai ba. Amma a lokacin khalifancin Sayyidina Umar ya sake sabunta ginin, ba rushewa aka yi ba, a'a ginin masallacin ne aka ƙara gyara ta, kaman ka ce aka yi mata yaɓe da abin da aka ƙara mata na dalaya da kuma ƙila ginin samanta aka gyara. Kun san dalaya ko? Ka san dalaya? Ayyo. Abba, ka san dalaya? Na'am? Yawwa. Dalaya shi ake masauro ko soro. Take kai ka taso gidan POP ne, shi yasa ba za ka san wannan ba.
In ka je inda yake soro ne a zaure ko a gidaje, to in damina ya zo ana tsoron zubar ruwa, to sai a hau da ƙasa a sake masaman, a sake baje ƙasa, to a gama da shi a mamaye da ƙasa. To wannan shi ake kira da dalaya. Ka haddace? Yawwa. Wai kaka je neman aure ne a ce zo ka faɗi ma'anan dalaya ka zama baka ci ba, kuma a ce je ka an ba wani. To shi yasa na baka wannan fa'idan. Mun gane magana? To Sayyidina Umar ya yi ma masallacin haka. Amma a lokacin halifancin Sayyidina Uthman ibn Affan, shi da ya zo sai ya ce gaba ɗaya zai rushe masallacin. To faɗin zai rushe da aikin rushewan sai kuma 'yan ƙananan maganganu da 'yan maganganu sai ya fara yaɗuwa a cikin gari cewa dan me zai rushe aikin manzo Allah sallama, dan me zai rushe masallacin da manzo Allah sallama da hannun shi ya gina. Ya ƙyale su. Dama wani lokacin haka ake son shugaba, idan ya hango gaskiya to kawai zai kau da kai, ai ta maganganun da za a yi, amma wancan gaskiyan sai ya je ya yi. Mun gane ko? A cikin shugabanni wa yake da wannan sifa? Sheikh Nasiru El-Rufai ai shi ke da wannan. Sheikh Malam Nasiru shi ne ke da wannan. Yawwa, kawai shi in ya tafi can ko to ku ta yi kawai sai fa an yin. Eh, wani abin zai yi ta a matsayin kuskure ne, ai ta ihu, wani abin kuma zai yi ta a matsayin gyara ne. Eh, mutumin kirki ne, ga daba ne ga zikiri shi. Eh, Allah ya yafe mishi. Eh, ya kuma ba mu shugabanni na ƙwarai. Na'am. To haka ake son shugaba. Ba a son shugaba da wai ke jiran ya mutane sun yadda, wannan ba shugaba ba ne. Yana da wani izza irin na shugabanci. Kawai inda ya gano can gaskiya ne kawai zafa yi. Duka da zagi da rubutu a Facebook bai damun shi sai an yin. Kila wani lokacin ma ba za ku gane gaskiya ba ne sai bayan shekara 10. Sai a ce, ah, dama ai dama malam, ai yanzu aka gane. To haka shugaba yake. Haka shugaba yake. Allah ya sa mana ya sa. To Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Uthman ya kyala wannan, ya kama hanya ya fara aiki. To shi da ya tashi sai da ya baje masallacin. Ya baje ya kawar da masallacin, sai ya sabunta ginin masallacin manzo Allah sallama da dutse. Mun gane magana? Irin dutse da marmara, sai ya zama tun daga ƙasan masallacin haka aka ɗauko aka gama. Sannan kuma aka yi rufin, wani rufi mai kama da rufin da yake da alaka da soro haka, ta yanda damina da zafi da sanyi za a samu sauƙi. To amma bai fara wannan aikin da farawan da gama ba sai da aka dingi yawo da maganganu. Zai rushe aikin manzo Allah sallama, zai rushe aikin da manzo Allah bai rushe ba, Abubakar bai rushe ba, Umar ma har ya gama halifanci, amma ya ƙyale mutane kawai aikin ya ce ayi.
Za a ce duk zafin Umar bai Duk zafin Umar bai rushe.
Na'am? A ba haka ba ne, shi Umar ai yayi gyaran shi daidai shi. Kuma a lokacin Umar shi yayi futuhatul islamiyya. Umar shi ya buɗe duniyar musulunci ta shiga duk inda kake tunanin ba za ta shiga ba, a lokacin halifancin Sayyidina Umar aka samu wannan. Ai a lokacin shi ne aka yi nasara akan Faris. A lokacin su ne aka samu nasara akan Rome. Mun gane ko? Duk a lokacin Sayyidina Umar ne. Shi yasa wannan tafiyan da na yi duk Allah ya madaukin sarki ya azurta na naje har wajen da aka yi waɗannan yaƙoƙan. Da garin Rumawan, da garin Farisawan duk mun je, da inda aka yi yaƙin Yarmouk. Wanda yake yaƙin Yarmouk ita ce yaƙin da ta yi zafi tsakanin musulmi da me? Da Rumawa. Kuma a wannan yaƙin aka samu nasara akan Ruma aka ƙwace. Duk sai da muka je wajen na ma daɗe a wajen a filin da aka yi wannan yaƙin. A lokacin khalifancin Sayyidina Umar ne musulunci ya faɗaɗu har ya shigo wannan Afirka, ya shigo ta Misra. Cikin malaman tarihi akwai malaman da suke da rubutun cewa a lokacin khalifancin Sayyidina Umar ne musulunci ya shigo ƙasar nan namu Najeriya. Sahabi daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo wannan ƙasar namu Najeriya, Uqbatu bin Nafi'a.
Shine sahabin ya shigo har Najeriya, Najeriyan kuma ya shigo har Borno. Sahabin manzo Allah sunan Uqbatu bin Nafi', ƙarƙashin jagorantar Amr bin al-As da Abdullahi dan Amr dan As, su suka yi ɓangaren Afirka. To shigowansu Afirka sai suka watsu. To a lokacin Sayyidina Umar ne aka samu wannan. To kaga tunda Sayyidina Umar ya yi fito ya buɗe musulunci, musulmai sai suka ƙara yawa, sai zama a lokacin musulman suna ƙaruwa lodin garin Madina, saboda nan ne cibiyar musulunci, nan ne gwamnatin musulunci na duniya take, nan ne kuma akwai matattaran malaman sahabbai da tabi'ai. Sai zama yawa ko an yi Madinan yawa. Kaga a lokacin masallacin manzo Allah sallallahu tana buƙatan a ƙara buɗa ta, tana buƙatan a ƙara gyara ta. To Sayyidina Uthman da ya hau mulki sai ya cidda wannan aikin. To sai ya baje masallacin, sai aka ƙara buɗa ta, sannan kuma aka ƙara me ginin, sabunta ginanta, ba ginin yanda take ba. Kila yanzu fikihun ya da fito mana ne niyan in saka yi wajen in wuce, amma Abba ya ce sai da dai aka ƙara buɗawa. Yanzu kun gane fiqhun da yasa Sayyidina Usman ya tsayi sai an rushe sai an canza? To shine yake so ku gane. To bayan ya gama wannan, bai ma kowa magana ba sai da ya gama. To da ya gama shine ke gaya mutane wannan magana. Shine ya ce hina bana masjidar rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lokacin da Sayyidina Uthman a ƙarƙashin mulkin shi ya ba da dama aka sake gina masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Faƙala, sai Sayyidina Umar ce innakum akthartum, ai ina sane, na san irin yadda kuka yi ta yayata magana da shelanta magana cewa zan yi kaza, zan rushe masallacin manzo Allah, zan ƙara abin da ba a yi ba. Yace duk ina jin ku. Yace ku tsaya ku ji. Wa inni sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu, ni ko dalilin da yasa kuka ga na yi haka, ai na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa ne, man bana masjidan, dukkanin wanda ya gina masallaci. Mun gane magana? A nan gurin da ya kawo masjidan bin nakira baya nufin masallacin manzo Allah sallam, masjidan ayyul masjidi, kowane masallaci sai ya zama ka gina. Mun gane magana? Man bana masjidan, dukkanin wanda ya gina wani masallaci. Qala Bukairun, Bukairu ya ce, shi Bukair tabi'i ne, ya ce hasibtu annahu qala, ina ma tunanin Sayyidina Usmana ya ƙara a maganan shi, ya ce yabtaghi biha wajha Allah, ya gina wannan masallacin don Allah ne. Bai gina da nufin riya ba, bai gina da nufin ayayata ba, bai gina da nufin ya nuna isan shi fa ya isa ba, a don Allah ya yi. Bana Allahu lahu mithlahu fil janna, Allah maɗaukin sarki ya gina mishi gida a cikin gidan aljanna kwatankwacin yanda ya tsarkake niyya ya kyautata wannan ginin masallacin. Mun gane magana? Mana wannan kwaɗayin ita ta jawa Sayyidina Uthmana ya kyala duk wasu maganganun mutane. Ai shi yana da hadisi da yake cewa manzo Allah sun ce wanda ya gina masallaci don Allah, Allah ya gina mishi kwatankwacin shi a gidan aljanna. Shi yasa yayi wannan. Kaga wannan yake nuna maka ashe duk lokacin da ka tashi zaka yi aikin alkhairi, kar ka tsaya ka rinka bibiyan maganganun mutane. Malam kawai je ka yi, kai dai kawai don Allah. Irda'un nasu gayatul la tudrak. Ka ce wai za ka yi abin da za ka ganar da mutane, wani abu ne wanda yake ba za ka taɓa iya ba. A lokacin da kake abu sai kai ma wani daidai ko, to a lokacin wani shi kuma baka yi mishi daidai ba. A lokacin da shi wancan lokacin yake cewa kai mishi daidai, shi kuma wancan sai ya ce ni kuma baka yi min ba. Ashe kai aiki don kai daidai a wajen Allah shine a gabanka, amma ba tare da bibiyan neman yardan mutane ba. Babu mutumin da yake tsananin wahala in ka gan shi ka ce shine shugaban wahalallu na duniya da lahira, irin wanda zai ce wai zai aiki da mutane su yabe shi, zai aiki da mutane su yarda da shi, ba zai taba samun wannan ba. A gidanka ka ce za ka yi aikin da duk gidan za a yarda da kai, baka isa ba. Ashe kai a matsayinka na mai neman yardan Allah, mai neman ya lada wajen Allah, malam lokacin da ka tashi za ka yi aiki, Malam yi kawai ka nemi yardan Allah. Kar ka tsaya kallon mutane, kar ka tsaya bita-bitan mutane, kar ka tsaya wai mai mutane suke cewa. A'a, ko ma me za su ce, in na yabo ne, to malam an yabe ka fiye da kila abin da wani zai ce. In na zagi ne, an zage ka fiye da yanda wanzo wanzo ne zai zage ka. To dan me za ka tsaya kana yi dan neman yardan mutane? Nemi yardan Allah, nemi yardan Allah. Wannan kuma shine ka'idan Allah. Ba a gina masallaci ba, duk abin da za mu yi, to yi ƙoƙari ka yi don Allah. Shi sa Allah maɗaukin sarki ya maimaita ayoyin da suke maimaita akan mahimmanci da wajibcin ikhlasi a Alƙur'ani mai yawa. Ubangiji ta'ala yana cewa bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Ubangiji ta'ala yana cewa ala lillahi ad-dinul khalis. Ubangiji ta'ala yana cewa wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Da ayoyi masu yawan gaske da suka jawo hankalin mana, idan bawa yana so ya aikin da zai zama kubutacciyan aiki ne, to ya zama ya siffatu da siffa ta farko na karɓan aikin, shine ya aikin don Allah, shine ya aikin don Allah. In ka yi don Allah, to ka ci sharaɗi ɗaya cikin sharuɗan karɓan aikin. Abu na biyu da za ka ƙara da shi shine aikin da ya zama ya yi daidai da cewa faɗin Allah ne ko faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-ikhlas wal mutaba'a. Sharuɗan karɓan ayyuka guda biyu ne, wasu malaman suka ce guda uku. Imanun billah, kai wannan aikin kana mai imani da Allah. Na biyu, ikhlasun niyya, ka yi aikin don Allah. Na uku kuma mutaba'a, ka yi aikin ta yanda yana da adireshi daga Alƙur'ani, aikin yana da adireshi da hadisan manzo Allah sallama ko sunnan manzo Allah sallama ko kuma magana daga cikin maganganu na magabata, magabatan na ƙwarai wanda su ma suka ɗoso shi daga maganan Allah, daga maganan manzon Allah sallama. Lokacin da ka zo za ka yi aiki, kowane aiki ne, sai ka cika wannan ƙa'idan, to a wajen Allah ka riga ka ci wannan aikin, an rubuta maka wannan aikin cikin mizanin kyawawan ayyukanka na alkhairi. Amma in ya zama ba dan wannan ba, ya zama kayi aikin ba tare da imani da Allah ba, kayi aikin ba don Allah ba, kayi aikin ba faɗin Allah ba, ba faɗin manzo Allah sallallahu ba, to waɗannan su ne za ka ga a ranar tashin alkiyama za su je suna kukan wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Za su je suna kukan faman kana yarju liqa'a rabbih qul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Su za su je suna da wannan, sun je da a'malan, amma Allah ce akhsarina, ayyukan gashi amma sun yi hasararsu. Amma a lokacin da muka kiyaye waɗannan ƙa'idoji guda uku, to albishir ne da cewa duk abin da muke yi na karatu da karantarwa da aiki da duk abin da za mu yi na ibada, to wallahi mu tafi ran mu a sake, Allah maɗaukin sarki ya karɓa, musamman kuma in mun ƙara da addu'a. In ka ƙara da addu'a bayan imani da Allah, ka yi ikhlasi kuma ka yi don Allah kuma ka yi aikin yanda aka ce ka yi daga Alƙur'ani ko sunna, to in ka tashi sai ka ƙara kuma da addu'a. Ka roƙi Allah ya karɓa maka aikin, ka roƙi Allah ya karɓa maka aikin. Ɗauki annabin Allah Annabi Ibrahim da ɗan shi annabin Allah Annabi Ismail, da Allah ya ce su gina ɗakin Ka'aba. Kaga ai duk sun cika waɗancan ƙa'idan. To amma da suka tashi za su yi aikin, sun kafa harsashin aikin, aikin ma bai nisa ba, suka ɗaga hannu suka ce rabbana taqabbal minna. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. To mu yi ƙoƙari mu sifatu da waɗannan sufofi guda huɗu, to sai ya zama idan mun yi aiki sai Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana. Allah ya ba mu ikon sifatuwa da shi. Ma'ana man bana masjidan lillahi, dukkanin wanda ya gina masallaci, yabtaghi bihi wajha Allah, ya gina wannan masallacin yana neman yardan Allah, yi wannan masallacin don Allah, bana Allahu lahu mithlahu fil janna, Allah ya gina mishi kwatankwacin wannan abin da ya gina na masallaci gida a cikin aljanna. Wannan hadisin da ya ce mithlahu yana nufin mithliyan na abin da mutum ya gina.
Ma'ana dan ka gina masallaci a duniya don Allah, kai ma Allah a gidanka sai gina maka masallaci ke na gidan aljanna. Haka yake nufi? Ba haka ba. Dan muna da buƙatar masallaci aljanna? Ai ba ma buƙata. Me ma zai kawo masallaci? Ai ita lahira ba wani maganan aiki. Eh mana, ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jaza. Ita duniya ita ne gidan aiki, amma lahira fa nan gidan sakamako ne. Ba a neman wani ibada. Haka duk wannan gwagwarmayan da wani sallah da wani mazauna muna karatun da diko sali a nan ne, a nan ne. Amma za mu je lahira ka zo ka ce mun wai yau Litini akwai karatun Ɗariƙus Salihin, ai ba ma za ka ganni ba, matsalan ma kenan. Dan kafin ka zo inda nake, to za ka yi tafiya kamar daga nan zuwa Lagos, duk cikin security kake na mala'iku da suke gadin gidan. Kaga kafin ka ganni ma aiki ne, nan ba na ma ba za ka samu ba. A na nan ba na ba za ka samu ba. Muna can ziyara ma haɗu, ku dai bari tukuna ma haɗu, daga baya aka kawo ziyara. Ai in ka shiga aljanna na malam ka ɗan yi lakum kai shiru, nan da shekara 200 haka, to sai ka tunana, a to ina kuma su Malam Abba ne, ana ina yau? To sai ka tunanin na za ka duba channel ɗin. In kai kana can hawa na daraja na aljanna na 78 ne, sai a ce to bari a ɗan duba, sai kila a same shi a daraja na 12 ko 13 haka. Ah, to malam ba a samu ba. A'a, to malam aljanna dai ko daraja na ɗaya ne an wuce wajen.
Ya ne fi can ɗayan.
Na'am.
Ko daraja na ɗaya ya fi can ɗayan.
Ya sosai, ya fi can ɗayan da yawan gaske ma. Allah ya azurta mu da aljanna. Malamai suka ce a nan gurin mithliya da ake magana shine gidanka na aljanna sai Allah ya ƙara yalwata maka, ba ana nufin gidan masallaci ba. Wasu malamai suka ce a'a, yanda ka kashe dukiya wajen kyautata masallacin, to haka Allah in ya tashi gina maka gida aljanna zai kyautata maka gidanka. Wannan yake nuna maka muhimmancin idan mutum ko sadaka za ka yi, to ya zama ka ɗauko ka ba da sadaka a dukiyar da ta zama agla, mafi daraja. Wani ya zo ya ce zo ka ban sadaka fi sabilillahi. Kakka zo za ka ba da sadaka ka ɗaga 'yan 1000, ka ɗaga 'yan 500, ka ɗaga 'yan 200, ka ɗaga 'yan 100, ka ɗaga 'yan 50, sai ka ciro ta koɗaɗɗiyan 20 da sai an daɗe ma za a gane wai 50 ne ko 10, ka miƙa ka bashi. Kakka yi wannan, kakka yi wannan. Ka ba da abin da take mai daraja mai kyau, sai a baka aljannan, sai a baka mai daraja mai kyau. Al-Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi na yi shiru ne saboda na rasa gane asalin hadisin ya inganta ko bai inganta ba, wallahu alam. Amma dai hadisin yana cikin Tirmidhi in ban mance ba, cewa za a zo da ɗan gidan aljanna, ɗan gidan aljanna ne, sai a ce mi shiga gidan aljannan shi. Zai shiga gidan aljanna ta ƙofa. Idan ya shiga gidan aljannan sai ya ga aljanna nashi fili ne iya tafiya, sai ya ga ya ta tafiya, ya ta tafiya, gashi dai a gidan aljanna yake kuma filin gidan nashi ne, amma sai ya ta tafiya yana neman gidan da zai samu ya shiga, bai samu ba. Can sai ya ci tafiya sai ya hango wani gida ga dai nan ga dai nan. Alhanin kuma sauran 'yan gidan aljanna kowa ya hango gidajen shi da wani kafin ma ya shiga gidan aljanna shi estate estate kawai sun riga sun rufe shi da haske. Shi can sai ya hango wani ƙaramin gida, gidan da ba wani gida ba a ina, a aljanna, ba wai a duniya ba. A gidan aljanna ai malam duk yanayin shi ai na duniya, amma sai ya ga kyan gidan da yanda darajan gidan yake ya sha bamban da gidajen da ya baro. Sai ya juya tambaya Ubangiji, ya Ubangiji, ya aka waye gari ni kuma na samu irin wannan gidan? Sai a bashi amsa da cewa ai a duniya ka mance ne da in za ka yi sadaka kakan ɗauko mafi munin dukiya ne ka ɗauka ka ba da. To da aka tashi za a baka lada da gidanka sai aka baka mafi muni da irin gidajen da waɗanda suka kyautata gidajen. Haka mutumin da ya zo zai ba da sadakan ₦100, Ga masu kyau sai ya ɗauko wata ya galgalgiya, wata naira 100 da ta yi kama da Najeriya. A'a, 100 ma dai, amma da ta kama da Najeriya. Ka san akwai kuɗin da za ga ta kama da Najeriya. Za a ganta wata a yage, a dukunkuna, a mutuke, muni munanniya. To yanda ka san hanyoyin Najeriya, sai ya ɗauko ya ce ai ga na Allah na. Da irin wannan ko ya je ya ga gidan shi irin wannan zai gani. Wannan hadisin in ya inganta, ban iya nemo asalin inganci, ban iya tunawa da karanta hadisin na daɗe, amma in ya inganta yana nuna sadda mu me ashe idan mutum zai ba da sadaka ko zai ma Allah aikin alkhairi, ka ɗauko malam na can ƙololuwa, shine zai fa alkhairi. In za ka yi aikin alkhairi kowanne ne, kakka je can ƙasa, ka ɗauko can na mafi darajan. Ko ibada za ka yi, kakka ɗauki na ainihin sauƙin, a ka ɗauko na can wanda yake mai darajan, saboda in ka je ka samu gidanka aljanna a baka mafi ƙololuwa, mafi daraja. Don haka da ya ce bana Allahu lahu mislahu fil janna, yana nufin a wajen kyautata aiki, a wajen kyautata ginin masallaci, a wajen kyautata duk wani aikin alkhairi, ka yi ƙoƙari ka yi mafi daraja, mafi kyau, mafi tsada, mafi martaba. To a lokacin Allah ya tashi cika maka, sai ya cika maka mafi daraja, mafi kyau. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. وروى ابن ماجة وصححه الألباني عن عثمان بن عفان قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: من بنى لله مسجدا بنى الله له مثله في الجنة. Wannan hadisin ai kaman wancan ne, mun gane ko? Shi ma dai hadisin ya inganta. Al-Imam Ibn Majah ya fitar da hadisin, Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya fitar da hadisin a cikin Sahih Jami', namban hadisi na 6100 da kuma 31. Hadisin ya inganta. Shi ma dai isnadin hadisin na tikewa zuwa ga Sayyidina Uthman, Allah ya kara mishi yadda. Qala Sayyidina Usman ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqulu, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, man bana lillahi masjidan, dukkanin wanda ya gina ma Allah masallaci. Kaga ashe in zaka gina masallacin, ka gina ma wa? Ka gina ma Allah. Dama na waye? Annal masajida lillahi, na Allah ne. Mun gane ko? Fala tad'u ma Allah ahada. Ai a farkon tafsirin mu na yi mana tafsirin wannan aya, na gaya mana ga abin da take. To kaga dai duka dai na Allah ne. Shi sa masallaci in kaga an gina ta ko in ana gina ta, to sunanta na wani, na Alhaji wani. Tun farkon gina ta har gama gina ta har mata fenti da komai. Idan har yanzu yana so ta ci gaba da na Alhaji wani, na suwana ko, to kada ya bari a kira sallah. Amma ana kiran sallah to an daga ta, yanzu ta tashi nawa? Ta koma na Allah, sai dai inkiya. Yasa yana mamakin wanda zai zo ya ce ai masallaci namu ne, dole sai an yi kaza. Irin fitinannan yan kwamitin nan. Eh, shedanin karken zamani kenan. A ina malam, masallaci na Allah ne. Wasu lokacin wani aka ɗauko shi aka ce suna yan kwamiti, to malam yana ganin shi kenan, ai shi gwamnan jihar Kaduna ne a masallacin. Sallah ma sai yanda ya ga dama, sai yanda yake so a tsara. Ustaz ba naka ba ne. Iyakan kila a ce kai ne shugaban kwamiti, kuma an ga dama a ce an cire kuma ka ciro. Masallaci hatta liman bai da daman ya ce gashi zai iko, dan ba nashi ba ne, ba nashi ba ne. To dan me zaka shiga kai kutse aikin da ba naka ba? Baka da wannan dama, baka da wannan dama. Ba waɗanda suka zama mafi abin tausayi fiye da wanda da sunan kwamiti ko 'yan waye a iya kiransu da za su zo kuma su tsayu wajen ta'addanci da dukkanin yaɗa addini da kuma karantarwa da hana ibada a cikin masallaci. To su ne waɗannan mafi sharri, su ne wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi da muka ji, su ne su. Kuma galibi an fi samun su daga irin wannan.
Malam, waye shugaban kwamiti na masallaci? Liman. A be ya cancance ku, ya ja ku zuwa Allah, kuma shine ba za a ba shi jagorancin masallaci ba? A ba. Bisa an kana yi a wani waje, gaje can wasu masallacin. A Annur ni ne shugaban kwamiti, ban ba ma kwamitin ne ta mazo din. Eh, a ta matso kwamitin. Ni ne liman, ni ne kwamiti, kuma ni ne shugaba. Amma har yanzu ina ce maka ba na raya ma kaina da cewa ni nike da komai na masallacin, don na san waye asalin shugaban kwamitin gaba ɗaya, Allah ne. Zan zartar da abin da zan tada, amma zan gaya masa in ba akwai sabon Allah ku gaya min, dan nima aikin Allah nake a wajen. To shikenan, ni abin da na sani. Amma wani ka zo, ai mu muka gyara, ai mu muka jawo kuɗin kaza. To shikenan, kai ka gina ko kai ka gyara, zo kai limancin. Ni na dawo mamu, in dai zan zama ni ne liman, kai ga wata abin nan. Kawai kila dan kuna da account number na a wata kuna turo min albashi, to ku riƙe abunku. Da yawa daga cikin masallatai sun durƙushe ne saboda irin waɗannan 'yan kwamitin ƙarshen zamanin. Kaga mutum shi ba zai iya yi ba kuma zai hana yi. Zai iya yi ba zai hana yi. In an jarabce su da wani wanda yake shi kuma kila yana da ƙarancin kila ko ba iri na ba ne, kuma haka ganin kawai zai ci gaba da bin su. In ma sabon Allah ne ce, to ya za a yi, 'yan kwamiti sun hana kwamito. Malam, aka zo kawai aikin Allah aikin Allah ne, aikin Allah aikin Allah ne. Kawai waye liman, kawai shikenan, jagorance mu. Ka jagorance mu zuwa ga Allah don wani kwamitin masallaci, mutum masallacin ma an azariya ne ma gaba ɗaya wani abu kake samu? Kawai sai dai kai don Allah. Dama kwamitin masallacin kana kwamitin masallacin Abuja ne. To kaga nan gurin ka san ba ma za ka yi rikici da su ba. Kana rikici sai dai gobe ka ga zungureren takarda na ritaya da kuɗin watanka. Ka ce ai haƙuri liman, ga ma kuɗin watanka na ƙarshen wata nan, to mun sallame ka mun ba wani. To kaga wannan wanda kai aka jarabce ka zaka je can ka yi, to sai kai haƙuri da wannan. Amma nan kana Zariya da kai ne kwamiti, kai ne shugaban kwamiti, kai kake tara kuɗin sadaka, in ma an zo neman taimako wajen ka za a zo, in ba a samu masallacin abu da ba a zo gidanka a ce kuma sai ka ba da. Kuma duka gama wannan ka zo kai jagorancin sallah, kai karatu, kai nasiha, kai yadda ka lura da tarbiyyar yaran anguwa. Kuma haka kawai ne ya zo dan yayi bai daɗe da ritaya ba, ya zo da ƙaramin gilas ɗin shana bai fai daidai ba facan lokacin sallan nan bai daidai da kalan kai a nan a ba za a yi haka ba gaskiya. Eh, ku yi haƙuri.
Wani sako ya kai.
Ya kai? A ni fa ban yi da kowa ba. Yawwa, in gaya maka. Yawwa, shi yasa na tashi zan maka misali da masallaci na. Wallahu a'lam. Man bana masjidan lillah. Duk yan kwamiti a gaya musu wannan, wanda ya gina masallaci nawa? Allah. Ba na yan kwamiti ba. Kuma ya gina shi don Allah. Wannan lillah din zai iya zama lamun tamlik ne, kuma zai iya zama lamun ɗin da take nuna yabtagi biha wajh Allah a wancan ruwaya. Bana Allahu lahu mithlahu fil janna. Allah zai gina mashi irin wannan gidan aljanna. Mun yi sharhin wannan a hadisin da ya gabata. وروى ابن ماجه وصححه الألباني عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: من بنى مسجدا لله كمفحص قطات أو أصغر بنى الله له بيتا في الجنة. Wannan hadisi shi ma hadisin ya inganta. Al-Imam Ibn Majah shi ma ya fitar da hadisin namba hadisi na 536. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya fitar da hadisin namba hadisi na 6128.
An Jabir bin Abdullahi, daga Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man bana masjidan lillahi, kun dai ji magana, man bana masjidan lillahi, wanda ya gina masallaci na Allah don Allah. Kun ga duk haka haƙe siyakin hadisin yake. Ashe farkon wanda ya zo zai zo masallaci, kawai abin da ake so a mishi nasiha, ka yi ƙoƙari ya zama don Allah za ka yi. Farko wanda ya zo don raya masallaci, ka yi ƙoƙari ka yi don Allah. Farkon wanda ya zo zai karantar a masallaci ko zai saurari karatu, ka yi ƙoƙari ka yi don Allah. Don in ginin an yi don Allah, to min babu aula duk ibadan da za a yi a cikin ginin a yi don me? Shi kenan an huta. Shi kenan an huta. Kamif hasi qutatin, wanda ya gina masallaci don Allah, kaman kwatankwacin shekan tsuntsu, aw asghar, ko ma ƙasa da shekan tsuntsu, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah ya gina mishi gida a aljanna. Yanzu akwai wata masallaci saboda kankantanta za a ce kaman tsuntsu, kaman me, kaman shekan tsuntsu ba ta. Wai manzo Allah sallama ya baka ne ya nuna maka duk yanayin kuncin masallacin, in dai sunanta masallaci kuma don Allah aka yi, kuma na Allah ne, kuma ibada ake yi, to kakka ɗauka ai wannan ƙarami ne ba zai samu wannan gidan ba, shi zai samu. Wannan iya koyarwa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Da ya tashi sai ya baka asuran da kwakwalwanka ba za ta iya ɗaukan wai a ce ga wai masallaci an gina saboda ƙanƙantanta kaman sheƙan tsuntsuwa ba. Wai ya nuna maka ashe a wajen gina masallaci abinda ake nema shine wa zai yi don Allah. Sai ka ga wanda zai gina masallacin da zai ɗauki masallata 5,000, in bai yi don Allah ba, ba zai samu lada ba. Amma wanda zai gina masallacin da kila masallata ba su wuce mutum 20 bai yi don Allah, sai Allah ya karɓi nashi, wancan Allah bai karɓi nashi ba. Kun gane magana? Kawai a yi dai don Allah. Kuma sannan hadisin yana nuna mana ashe malam gina masallaci ba wai sai ka gina mayalwaci ba. In kana da daman mayalwaci ka yi, ka inganta, ka tsabtace, ka ɗaukaka darajanta. In ba ka da dama, to malam ka yi iya ƙarfinka. Kana da daman za ka kashe miliyan 1 ne, to kawai ka ce a samar maka da masallacin miliyan 1. Ka kira injini ka ce ni fa ban da halin da zan wace sama da miliyan 1. To a gina ta da bulan ƙasa, sai a samo abin rufi a rufe, sannan a filasta, ai miliyan 1 zai iya haɗawa. To a yi wannan. In kana da halin sama da haka ai, in kana da halin sama da haka ai. Ba laifi ba ne don ka gina masallacin miliyan 1 sai ka samu hali ka ce a rushe kai na miliyan 4. In ka kai wannan, ba gashi mun karanta hadisi a farko ba, sai na Uthman ba ya rushe masallaci ba. Kaga ashe rusa masallaci ba mai ba ne, ba laifi ba ne in ya zama dan a gina wani ne. Mun gane magana? Sai ka yi haka. Kuma yana da kyau in za ka gina ka darajta, ka darajta shi. Ka ce wannan na Allah ne, bari a yi koyaya. A malam ka darajta, ka gina ka je ka gina masallacin da za a samu natsuwa a wajen sallah. Kai daga shiga, akwai masallacin da kana shiga ka san wannan masallacin za a samu natsuwa. Allah ya azurta mu da irinsu a Najeriya. Na shiga masallatai a Urdun, Jordan, da kwakwalwana ba ta taɓa sauwara cewa zan ma ga masallatai irin wannan ba. Na shiga na yi salloli. Mafi girman masallacin da na shiga da darajanta ita ce masallacin Madinatu Karak, inda nan ne kabarin Ja'far bin Abi Talib da Abdullahi bin Rawaha da Zaid bin Haritha da sauran mutum taran da suka yi shahada a yaƙin Mu'ta. Masallacin da kabarinsu yake, malam karke ne kawai, karke ne wannan masallacin.
Da kuma Masjidul Kahfi li Ashabul Kahfi, masallacin da inda nan ne Ashabul Kahfi suke kwance yanzu. Ba Allah ya ce qala allazina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida ba? To wannan lanattakhidanna alaihim masjidan, to wannan masallacin a shi ma karke ne. To masallacin karke wanda kuma shine sai da kaina ya koma ya shiru, sai da kaina ya dan tsaya ya daina butin kawai, ya dan tsaya ya shiru kawai saboda yanda masallacin take. Wata masallaci a Madinatul Aqaba, kai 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 kai, karke ne wannan masallaci ne, kana takawa kana shiga AC na maka welcome. Ba wannan abin a kai kasan wannan wannan ba abin ba shi, kai kasan wannan, kai kasan wani masallacin za ga fanka ga AC. A'a, ƙananan masu kuɗi ne, ba ma fankan su. Eh, ba maganar ɗauke wuta dama. Dama me yasa ake haɗawa da wannan? Halinmu na Najeriya ne. Kana taka kafet ne amma kana jin anya ma ba sai ka ɗauko shi ba saboda ya riga ya lime. A masallaci ne kawai ka ga kayan sifika wannan, ba yanzu kafin fara sai da aka yi ta gyare-gyaren sifika ba, sai ka ji a sifika kawai wannan da kayan sauti an kashe mata naira biliyan 2, biliyan 2 bilba kawai kayan sauti. Bilba, bilma ba, la ba, ba bilma ba, bilba, bilba, bi ba ma ba. Wai na faɗa ne ku gane. Ka faɗe shi da bi ba da mi ba. Bilba biliyan ba bilma ba. A ma karaman kuɗi ne ai. To kaga wannan ai an riga an gama waje. To kaga wanda suka gina irin wannan ba sai ka tambayi hidiman masallacin ba. Akwai wani da yake doctorate yanzu a ciki, a ɗan Kano ne, yana Jami'atul Urduniya yanzu, yana PhD shi, matakin PhD din shi. Duk da shi muka yi ta kai komo a Urdun don su suka zagaya da ni garin. Aka ce min shi ladani ne cikin ladanan masallatan garin, ya samu dama har ya rubuta application an ba shi ladanci. Kun san nawa suke biyan shi albashi duk wata? Dinar 300 da wani abu. Dinari 300 da wani abu. To bari fassara muku abin da dinari ke nufi. Kowane dinar kwara ɗaya shi ke daidai da 2,300 namu. Dinar ya fi dola ƙarfi. In ka haɗa ka buga da kuɗin Najeriya, a duk wata yana karɓar 600,000 da wani abu. A wata 600,000. Kawai aikin shi kiran sallah, shi ma ba kullum ba, yana da timetable. Kawai za ka zo ka kira azahar, la'asar, kila sai kuma sati mai zuwa sai sake bullowa ka kira magriba da isha'i, shi kenan. Wata za a tura maka dubu ɗari, dinar 300 da wani abu, a kuɗin Najeriya 600,000 da wani abu. Wannan fa albashi ne, banda allowances, banda kawai wani mai kuɗi ya fitar da zakka ya ce kai zo ga dinar 500,000 zakana ne. Ta ai shi kenan kuma. Ko kuna ganin zan dawo ne? Ai sai dai mu ci gaba ta Zoom kawai. An ce kawai Yasir ake kawai mu rinka haɗuwa a ƙarke ɗari kusalin ta karata ta jusar Zoom. Abin da nake so in fito mana da shi, mala, akwai bayan Allah da suka bawa Allah dukiyansu don gina addinin Allah da masallatayyan Allah. Nan ba ba mu da shi ba ne, wallahi muna da masu kuɗin gaske, amma wallahu a'lam, wallahu a'lam, ban san abin da ya same su ba. Ban so in kala musu wani magana, amma dai ban sani ba. Amma baya baya can wajen su fito da dukiyansu don aikin Allah wannan. Allah ya ganar da su. Mu yi haƙuri mu tsaya a nan, daga tafiya na dawo, ba na ganin kamar za mu iya wuce babin gaba, akwai surutai da yawa a ciki. Ina ganin wa bihadhal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.